Assalamu alaikum. Yallaɓai, yallaɓai zan ce ko abokina? Ko da dai duka ɗaya ne. Na ji voice note ɗinka, saboda haka duk da dai ba interview kake yi mun ba a matsayinka na ɗan jarida, zan faɗa maka mind ɗina. Idan har kana tunanin wai in je in yi rajista da censorship board shine zai sa in zauna lafiya, in daina shiga irin waɗannan matsalolin, to da shine solution tuntuni da na yi. Amma ni a gurina shine fita daga Kannywood ɗin in koma gefe in zauna in yi kallo, in ɗan riƙa duba abu a cikin sana'ata na harkar me zan iya yi ya ɗan kawo min abin da zan ci gaba da kula da kaina da iyalina da dai ma sauran mutane da nake ɗan taimakawa da shauransu. Ina tunanin idan na fita na koma gefe shine na samu sauƙi. Saboda me tunanina duk wannan abin da ake yi wasu mutane ne da suka haɗe kansu a cikin masana'antar. Sun hana ni yin komai kuma sun raba ni da kowa. Abin da nake nufi da sun raba ni da kowa shine har kuɗi suke biya mutanen nan ake akan kar a yi posting ɗin hotona ko wani abu da ya kamanci shashi na. Na rantse maka da girman Allah ina nan da alert da kuma texts da voice note da ake yi wa waɗannan yaran da ake raba su da ni. Confirm kuma ana kiransu an ba su kuɗi, wasu aka yi musu alkawarin aiki, shikenan za su cire hotunan nasu ci gaba da kaba. In na yi ma ƙarya ka je ka duba. Ka duba duk masana'antar, ka duba wane ne a cikin account ɗinsu za ga hotona. Wallahi tallahi ba su da yawa. Saboda duk an siye su. Wasu kuma ba kuɗi aka ba su ba, kawai an musu kwaɗaita musu ne za a daina kiransu aiki, za a riƙa cire sunansu da shauransu aiki saboda idan ba su daina mu'amala da ni ko sun daina posting ɗina ba. Ka gane ko? Saboda haka abin ya kaina ya cushe har bana iya tunani mai kyau ma. Sai na duba ni me zai zama min sauƙi. Saboda bani da kowa cikin masana'antar gaskiya. Wanda zan ce wannan kai da fata zai tsaya min ko a bayan idona ko a gaban idona wane zai tsaya min wannan. Ka gane? Duka na samu problem da mutane da shauransu saboda me? Saboda idan mutum kana yin mu'amala da mu'amalar sana'a ka kara zube ba tsari babu komai. So kuma har ka bari mutane suka saba da kai haka, to duk lokacin da ka kawo tsari to zai zama wannan tsarin ya yi affecting ɗin waɗannan mutanen da suke cin karensu ba babbaka da sunanka ko kuma da tarayya da kai. Wannan shine abin da ya ɗan dinga kawo matsaloli da shauransu. So ni da na yi tunanin na ce okay to bari rabu da wannan masana'antar, idan na ce na fita to shi kenan za su samu kwanciyar hankali, za su yi party su ci karensu ba babbaka su yi abin da suke so ba tare da sun kalla Adamu ba. Wallahi lazim na ce na fita ne ba don ban san masana'antar ko kuma ban san waɗanda suke cikinta ba. A'a, amma dai na tabbatar da yau aka waye gari aka ce Adamu ya mutu, to ce kawai abin da za a ce Allah ya ji kansa. Iyalina, ‘ya'yana ban san halin da za su kasance ba. Saboda me? Saboda muna yin abota ne wanda bai shiga zuciya ba. Yawanci sai ka ga mun yi ka yi shekara 10 da mutane a cikin masana'antar ba su san iyayenka ba, ka san nasu ba, kawai alaƙa muke yi kawai ta baki da baki da kuma ganin ido. Ban ce duka ba, akwai waɗanda suke yi suke shiga lamarin da lamari ta wani ɓangare da ya zama na cewa wannan shine abota ba wai abotan baki ba. Akwai wanda suke ƙoƙartawa akan haka. Amma dai for now ni ba ni da kowa. Tun da har na gano cewa ba ni da wanda zai taya ni rigima ko kuma ba wanda zai shiga min rigima ko kuma in an yi min ba wanda zai iya tare min, to me zai hana ni kuma in yi wa kaina? Shi yasa da zarar sun bi can sun bi can sun zage ni ko sun yi wani abu, raina ya ɓaci sai ga na fito na yi magana saboda shi ne kawai samun sauƙi na. In ban fitar ba to zai ta damuna. To shi yasa daga an yi kawai in suka yi ko suka sa yaran suka yi ko suka duka ana kana zaune fa za ga kawai haka kawai na yi wani abu a can sai ga wata yarinya ta hau ta bani amsa ko wani ya hau ya bani amsa. Bani da alaƙa da shi, rigima ba ta haɗa ba haka kawai.
So in dai in na je na yi rajista, waɗannan mutanen da suka sa ni a gaba suna buƙatar lallai sai sun gabana nan za su rabu da ni, sai in je in yi. Kai, idan mahaifiyata ne aka ce ita ma sai ta yi rijista kafin ci gaba, in dai zai sa in samu kwanciyar hankali, wallahi lazim zan yi. Amma babu kwanciyar hankali, saboda mutumin farko da ya fara zalunta ta a wannan halin da nake ciki shine shugaban tace fina-finan. Sallan da na zo ya fara hana ni wasana bayan kowa ya yi wasanninsa ya gama, ni lokacin da na zo aka ce ba zan yi ba, haka kawai sai na je na yi clearance. Wallahi duk cikin artist ɗin babu wanda ya yi wannan ya yi clearance. To wannan zalunci ne karara. Ni kuma nake ganin cewa okay, to in dai haka ne, mutumin nan na ga dama ya haɗa kai da waɗancan mutanen da ba su sona, sun fara ba shi umarni kenan akan ya riƙa shiga ana frustration ne. Sai na ce to wannan shine na farko, in na ci gaba za a ci gaba da yi. Da haka bari in fitar da kaina in koma gefe in yi kallo, tunda already harkar magana ta gaskiya ta koma shine wannan mutanen ana tsoron su, ko in ce ana tsoron shi. Duk ko mene zai yi ba daidai ba, ko kuma wani abu da ya shafi harkar da za a ce ok, ya kamata a ɗauki mataki akan shi ko wani abu, babu wanda yake iya yi. Kowa shakka yake yi. Saboda me? Saboda wani director ne kar a bashi fim da shi ya ce ba zai ba, wani producer ne kar a bashi kaza ya ce ba zai mai aiki ba, wani mawaki ne ba zai sawa gashi. Duk irin waɗannan abubuwan shine yasa wasu suka iya suke yi su rufe idan su kunnin su ga gaskiya ga wannan, amma ba za su iya fitowa su kare ta ba ko wani abu. Ni kuma ban iya wannan abun ba. Babu wani mutum a masana'antar nan da nake masa kallon cewa yana da wani personality ko wani baiwa da Allah ya bashi wanda zan jawo shi don in yi amfani da shi ba don Allah ba. Wallahi na gwammace har abada kar in kira shi, in dai abin da zan kira shi in bashi gudunmuwa siyasa nake so in masa, ba na buƙatar irin wannan rayuwar. To da haka da na ga sun haɗa an yi min wancan hukuncin, sai na ja na fito na faɗa. Akwai waɗanda nake da mutunci da su a cikin harkar suka ce me yasa ne haka, ba wanda na baiwa hujja. Saboda me? Saboda ba su san halin da nake ciki ba, ba su san cewa idan na je bacci yaya nake yin bacci ba. Wallahi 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 ne maka rantsuwan dan musulmi guda uku, sama da shekara 5 ko 3 wallahi ba na bacci sai na sha maganin bacci. In ko ban sha ba wallahi bacci ba zai yiwu ba. To a wani dalili? To yanzu kaga na ce na fitan, amma duk da haka sai da aka kirkiro wata hanya kuma da ake nema a sake zalunta ta, a kwantar da ni akan wai ban yi rijista ba. Rahaman da fim ɗinta ne, kuma wannan yarinyar tana da nasibi. Duk abin da ta taba duk ka gani, duk abin da ta yi tana da matsala da mutane 'yan arewacin Najeriya kan irin shigan da take yi, wanda su suna ganin ba daidai ba ne, ko kuma ce ba daidai ba ne. Wannan yarinyar Allah ya mata nasibi, amma fa bata yi rijista ba, kuma fim ɗinta ne wannan fim ɗin. An yi sansarin, ta haska ta je wurin Dija, ta je wurin Baban Chinedu, ya je wurin waye kwanaki Falalu, wannan abokina Falalu, na san zaka san shi, director ne. To Falalu ma ya haska fim ɗin shi sukutun guda, ba shi da rijista. Why always Adam Zango? Me suke nema a wurina? Ka gane ko? Yanzu na fita, na ce na fita Kano, kuma na zo zan yi wani abu. Wasa sun ce ba zan yi ba, in aka gayyace ni biki ban isa in yi ba. Already wannan mutane ba su sani ba, ni ne kadai na san cewa an riga an yi min wannan kashedin. In ba haka ba za a kama ni. Na daina karɓan komai da ya shafi wannan a Kano saboda in zauna lafiya. Ka gane ko? So waɗannan mutanen duk ba su rajista sun je sun yi, amma ni na ci an ce wallahi idan na kuskura na zo sai an kama ni, babu dalili. Wato in na ce zan ci gaba da baka faɗa maka irin abubuwan da nake fuskanta a masana'antar nan, yanzu za ka sai ka ji ni ma samun sauƙi na in ban fitar ba To zai ta damuna. To shi yasa daga an yi kawai, in suka yi ko suka sa yaran suka yi ko suka duka ana kana zaune fa, za ga kawai haka kawai na yi wani abu a can, sai ga wata yarinya ta hau ta bani amsa, ko wani ya hau ya bani amsa. Bani da alaka da shi, rigima ba ta haɗa ba, haka kawai. So in dai in na je na yi rajista, waɗannan mutanen da suka sa ni a gaba suna buƙatar lallai sai sun gabana nan za su rabu da ni, sai in je in yi. Kai, idan mahaifiyata ne aka ce ita ma sai ta yi rijista kafin ci gaba, in dai zai sa in samu kwanciyar hankali, wallahi lazim zan yi. Amma babu kwanciyar hankali, saboda mutumin farko da ya fara zalunta ta a wannan halin da nake ciki shine shugaban tace fina-finan. Sallan da na zo ya fara hana ni wasana bayan kowa ya yi wasanninsa ya gama, ni lokacin da na zo aka ce ba zan yi ba, haka kawai sai na je na yi clearance. Wallahi duk cikin artist ɗin babu wanda ya yi wannan ya yi clearance. To wannan zalunci ne karara. Ni kuma nake ganin cewa ke to in dai haka ne, mutumin nan na ga dama ya haɗa kai da waɗancan mutanen da ba su suna, sun fara ba shi umarni kenan akan ya riƙa shiga ana frustration ne. Sai na ce to wannan shine na farko, in na ci gaba za a ci gaba da yi. Da haka bari in fitar da kaina in koma gefe in yi kallo, tunda already harkar magana ta gaskiya ta koma shine wannan mutanen ana tsoron su, ko in ce ana tsoron shi. Duk ko mene zai yi ba daidai ba, ko kuma wani abu da ya shafi harkar da za a ce ok, ya kamata a ɗauki mataki akan shi ko wani abu, babu wanda yake iya yi. Kowa shakka yake yi. Saboda me? Saboda wani director ne, kar a bashi fim da shi ya ce ba zai ba. Wani producer ne, kar a bashi kaza ya ce ba zai mai aiki ba. Wani mawaki ne, ba zai sa ga duk irin waɗannan abubuwan. Shine yasa wasu suka iya suke yi su rufe idan su kunnin su ga gaskiya ga wannan, amma ba za su iya fitowa su kare ta ba ko wani abu. Ni kuma ban iya wannan abun ba. Babu wani mutum a masana'antar nan da nake masa kallon cewa yana da wani personality ko wani baiwa da Allah ya bashi wanda zan jawo shi don in yi amfani da shi ba don Allah ba. Wallahi na gwammace har abada kar in kira shi, in dai abin da zan kira shi in ba shi gudunmuwa siyasa nake so in masa, ba na buƙatar irin wannan rayuwar. Saboda haka da na ga sun haɗa an yi min wancan hukuncin, sai na ja na fito na faɗa. Akwai waɗanda nake da mutunci da su a cikin harkar suka ce me yasa ne haka? Ba wanda na baiwa hujja. Saboda me? Saboda ba su san halin da nake ciki ba, ba su san cewa idan na je bacci yaya nake yin bacci ba. Wallahi, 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 wallahi ne maka rantsuwan dan musulmi guda uku, sama da shekara 5 ko 3 wallahi ba na bacci sai na sha maganin bacci. In ko ban sha ba, wallahi bacci ba zai yiwu ba. To a wani dalili? To yanzu kaga na ce na fitan, amma duk da haka sai da aka kirkiro wata hanya kuma da ake nema a sake zalunta ta, a kwantar da ni akan wai ban yi rijista ba. Rahaman da fim ɗinta ne, kuma wannan yarinyar tana da nasibi. Duk abin da ta taba, duk ka gani, duk abin da ta yi, ana tana da matsala da mutane 'yan arewacin Najeriya kan irin shigan da take yi, wanda su suna ganin ba daidai ba ne, ko kuma ce ba daidai ba ne. Wannan yarinyar Allah ya mata nasibi, amma fa bata yi rijista ba, kuma fim ɗinta ne wannan fim ɗin. An yi sansarin, ta haska, ta je wurin Dija, ta je wurin Baban Chinedu, ya je wurin waye kwanaki Falalu, wannan abokina Falalu, na san zaka san shi, director ne. To Falalu ma ya haska fim ɗin shi sukutun guda, ba shi da rijista. Why always Adam Zango? Me suke nema a wurina? Ka gane ko? Yanzu na fita, na ce na fita Kano, kuma na zo zan yi wani abu. Wasa sun ce ba zan yi ba. In aka gayyace ni biki ban isa in yi ba. Already wannan mutane ba su sani ba, ni ne kadai na san cewa an riga an yi min wannan kashedin. In ba haka ba za a kama ni. Na daina karɓan komai da ya shafi wannan a Kano saboda in zauna lafiya. Ka gane ko? So waɗannan mutanen duk ba su rajista, sun je sun yi, amma ni na ci an ce wallahi idan na kuskura Na zo sai an kama ni, babu dalili. Wato in na ce zan ci gaba da baka.